Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هو الذي خلقكم ومنكم كافر ومنكم مؤمن والله ما تعملون بصير. هو شيء الله wanda aka sifanta da wani sifofi da huɗu wurin hamsin na huwa na kuke gare shi mai wannan sura na mulki da iko da dukkan godiya ta tabbata gare shi, ko shi ne kara ya halicce wa minkum kafir wa minkum mu'min. A cikin ku akwai kafiri, a cikin ku akwai mu'mini. Allah ma ta'malu basir. Sannan duk abin da kuke aikatawa Allah yana kallon ku. Ubangiji ya halicci mutane yake ya yi wa kansa kirari na mulki. Shi mai mulki cikin kayansa babu abin da babu. In dai mulki ya cika, ba abin da babu a kayansa. Saboda haka za ka samu mumini, za ka samu kafiri, za ka samu munafiki, za ka samu azzalimi, za ka samu kafiri, duk kayansa ne mulki. Dalilin kowane abu akwai sunan Allah da yake aiki a kansa. Idan abin babu shi wannan sunan zai zauna baya aiki. Sunan Allah kuma yadda za a yi zauna baya aiki. Saboda haka shi mumini akwai sunayen Allah, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim, akwai Ar-Ghafur, akwai sunaye na jamala inda yake bayyana kyautarsa. Wani mutum kafir, wani mutum kafir, wani mutum mu'min. Shi kuma kafiri a cikin sunayen Allah akwai shadidul iqabi, akwai zuntiqami, akwai jabbaru, akwai mutakabbiru. To duk in ba samu kafiri ba wannan suna akan wa za su yi. Saboda haka ikon Allah a mulki ko irin na mutane dole ne sai an samu tajallin jama'a cikakkiya da tajallin jalala cikakkiya mulki yake haɗuwa. Misali akwai gwamnati amma ba ta da kuɗi, ba ta da abinci, ba jamala kenan ba, gwamnati ta yi ba ta yi ba. Akwai gwamnati amma ba makami, ba sojoji, gwamnati ta yi ba ta yi ba. To dole sai guda biyu na tajallin jamala, tajallin jalala sun haɗu, ƙarfi yake haɗuwa, mulki yake haɗuwa. Idan babu waɗannan ina sunayen za su bayyana? Al-qahharu, al-mutakabbiru, al-qahiru, wa lahu kibriya'u. Wannan sunayen sun ba kafirai ba za su yi aiki. Ko haka Allah duk sunayensa aiki suke yi subhanahu wa ta'ala. To tun daga azal ya riga ya ce ya halicci mutane, haula ila jannati wala ubali, haula ila nar wala ubali. Na riga na yi waɗannan zan sa su a wuta ta ba ruwana, na yi waɗannan za su aljanna ta ba ruwana, wa zai tambaye shi? Ya yi tsoron ma ya faɗi. To da aka fesa maganeto lokacin tajallin farko a alamu zarri, lokacin da Allah yake gaya wa mutane alastu bi rabbikum, suka ne bale ɗin nan. To duk wanda hasken manzon Allah ya same shi kusa da safin gaba, to zai samu imani. Dama haka aka shirya. Wanda ya fi kusa zai samu hasken ya fi yawa, wanda kuma ya yi nesa ba zai samu hasken ba.
To su ne waɗanda suke ɓangaren wanda za a zuba su a wuta. To da aka kawo su duniya, saboda shi mai mulki ba wanda ya isa ya tambaye shi ko ya tsare ce ai an yi kaza. To sai ya samu gaba ɗaya sai ta kira mu duk mu zo wajen Allah mu bauta masa. To Allah ya riga ya san akwai wanda za su karɓa, su ne masu wannan maganeto na hasken annabi. Akwai wanda ba za su karɓa ba, su ne wanda ba su samu wannan haske na maganeton annabi ba. To sai aka haɗa su gaba ɗaya, a kira su gaba ɗaya, ce ya ayyuhan nasu budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane gaba ke ɗaya, ku zo ku bauta Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanninku. In kun yaka za ku kare kanku daga azaba. To Allah ya san waɗanda ba su karɓan ba suna nan, amma duk da su aka kira. Domin umurni in ya sa umurnin Allah in ya haɗu da nufin Allah, to ba abin da zai saba. Amma in umurnin Allah ya saba da nufin Allah, to nufin ne zai gudana, umurnin sai ajiye shi. Wa amruhu yughayyiru al-irada iz amma amru ta'atin ibada. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula kun. In dai umurnin Allah yana nufin ayi abu, to yanzu nan an gama. Amma in umurninsa ya bayar irada ba ta umurni ita ta yadda ba, to ba za a yi ba. Saboda haka afa minkum kafirun, a cikin ku akwai kafiri, wa minkum mu'minun, a cikin ku akwai mu'mini. To shi kowane abu akwai wanda za a cikin hadisi ya zo akwai wanda za a ce shi zai zo duniya yana mumini, ya rayu yana duniya yana mumini, ya mutu yana mumini, Allah ya samu daga cikinsu. Akwai wanda zai zo duniya din yana kafiri, ya rayu yana kafiri, ya mutu yana kafiri, Allah ya kiyaye. Akwai wanda zai zo yana mumini, kamun mutuwa ya rayu kuma yana mumini, kamun mutuwa sai abin da aka rubuta masa na azal na cikin mastalis cewa ai asalin shi dan wuta ne kafiri, to kamun ya bar duniya sai ya kafirce. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye su khatima. A cikin mutane ko wanda za a haife shi kafiri, ya rayu yana kafiri, in ya zo mutuwa kamun saura kaɗan ya mutu sai ya juye ya zama musulmi, ya zama mumini, kawai yadda ya faru ga wani sahabi, wani ba Yahudi tsoho da yake zama a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kafiri ne. To aka daɗe ba gan shi ba, annabi ya tambaya ina wani da yake zama a wuri kaza, ai ba shi da lafiya ba ya iya fita. Annabi ya ce to mu je mu gaishe shi. Aka tashi duk da fadar manzon Allah aka je gidan wancan tsohon kafiri. Suka zauna, sai annabi ya shiga ya same shi, wani haka ka zama? Yace Abul Qasim haka na zama. Zan baka shawara ka shiga addini. Ki haba Abul Qasim, ga addinin da na rayu a ciki na yi masa aiki, in zo mutuwa in fita in shiga wani addini empty wanda ba masa komai ba, addinin da yau ake a cikin zan mutu. Annabi ya ce a ka ji magana ta. Yace yanzu in na bar addinin nawa na koma naka, me zan iya yi na addinin ka? Yace faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ishe ni, ya ishe ka. Kafirin nan na da sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya gama faɗa sai ya mutu. Annabi yana zaune. Annabi ya ce alhamdulillahi allazi a'taqa bi raqabatan minan nar. Na gode wa Allah da ya ‘yantar da wuyan bawansa ga barin shiga wuta don magana ta, kun ji yadda muka yi da shi, ya mutu kuma yana musulmi, mumini, a har sahabi ma shi kan ya zama a lokaci ɗaya. To Allah ya kiyaye mu mugun ƙarshe, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kowanne mutum wato akwai Ummul kitabi, akwai lauhul mahwi wal isbati, akwai mastalis wanda bai canjawa yana wurin Allah, akwai littafin canji, yau yana kafiri gobe ya zama musulmi, wancan ko yana musulmi gobe ya zama kafiri, haka akwai littafin mahawar isbat. Kaga sai na Umaru ai ya zauna shekara 6 ina wahal da su Abubakar akan shi kafiri ne, ina wahal da su. Sai bayan shekara 6 ya musulunta, ya koma tsohon mastalis na asali. Dama yana rubuce shi babban sahabi ne na biyu a cikin sahabban manzon Allah, irin haka wurin Allah. To idan mutum ya zo Shekarun da zai yi yana kafiri in sun ƙare sai ya koma abin da aka rubuta na Ummul kitabi. Shekarun da zai yana musulmi, Allah kiyaye, in sun ƙare sai ya koma na Ummul kitabi ya mutu yana kafiri, Allah kiyaye. Wa minkum, a cikin ku kafirin, wa minkum mu'min. Amma kowanne lokacin da za a haife shi ɗin nan zai zo a cikin zamowansa mai ƙabiliyan karɓan musulunci. Zai zo da kansa mai karɓan tauhidi, da zuciyarsa mai karɓan sallah, da cikinsa mai karɓan zakka, da farjinsa mai karɓan kamewa wato azumi, da hannayensa da sawayensa masu karɓan haji, duk zai zo da su. Kullu mauludin yuladu al fitra illa anna abawayhi yuhawidanihi aw yunassirani aw yumajjisani. Sai da in ya zo bai sa'a ba, ya tadda iyayensa Yahudawa ne su mai da shi ba Yahudi, ko Nasara ne su mai da shi mishan, ko arna ne masu bautan gunki su mai da shi mai bautan gunki. Amma fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila khalqillah. Wa minkum kafirun wa minkum mu'min wallahu Allah bima ta'maluna basir, yana kallon abin da kowa yake aikatawa.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. Allah nan da ya halicci ɗan adam wani mumini wani kafiri shine bai halicci sama da ƙasa. Abin da yasa Allah yake maganan sama da ƙasa kullum domin iyakan abin da mu muke gani cikin mulkin Allah kenan. Muna ganin sammai da abubuwan mamakin da suke ciki, muna ganin ƙasa da abin da yake mamaki a cikinta, da ruwa da duwatsu da itatuwa da tsire-tsire da komi muna gani. To saboda haka ne Allah ke ce sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim, ku dubi gabar da yamma, kudu da arewa, duk inda kuka duba ayoyina za ku gani, har in kun duba kanku ma za ku ga ayoyina. Wa fi anfusikum afala tusirun. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, shine ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, shine ya suranta ku ya daidaita ku, allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, shine ya suranta kyakkyawar sura wadda take mai ban mamaki, wato surar ɗan adam ta fi kowace sura a cikin halittun Allah ƙayatarwa da ban mamaki, saboda a cikin ɗan adam ɗin ne aka yi fiyayyen talikai, aka ba shi sura mai kama da ta ɗan adam ɗin, saboda haka ne ya zama surar ta fi ta kowa kyau. Idan ka ce eh haka ne, amma muka ga wani ɗan adam munana, sai a ce maka to ai abun kamar yadda wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'din wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, komi ai daraja hawa hawa ne, kyau din hawa hawa ne, komi munin ɗan adam in ka zaɓo birin da ya fi biraye kyau, ka zaɓo alhanzir wanda ya fi dukkan alhanzir kyau, ka zaɓo jaki wanda fi duk jakuna kyau, ka haɗa da mummunan mutumin nan sai ga mummunan mutumin nan ya fi su kyau dukansu. Ashe fa ahsana suwarakum kenan. Fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir, kuma makoma tana gare shi ne, wurin za ku koma. Saboda haka ku aikata aiki mai kyau don ku mutu kuna muminai, kar ku aikata mugun aiki balle ku mutu kuna kafirai. Allah ya kiyaye.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. يعلم شيء الله يا سن ما في السماوات duk abin da yake cikin sammai ɗin nan, komi kankantar abu komi girmansa, wadar da duk abin da yake cikin ƙasa da abin da yake tsakanin su duka Allah ya san su, ya san ko menene ƙaraminsa da babbansa, ko menene Allah yana sare da shi. Ya lau ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna ma tu'linun, kuma duk abubuwan da kuke faɗa a ɓoye da abubuwan da kuke faɗa a bayyane duk Allah yana sane da shi. Wallahi shi Allah alimu shine masanin bi zati suduri, da abin da kira za suke kunshewa, wato abin da yake kunshe a cikin ƙirjin dan adam Allah yana sane da shi.
ألم ياتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
ألم ياتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Shin kafirci ai abu ne mara kyau, kar ku zaɓe shi. Wato shari'a tana nunawa mutum shi ke zaɓen kafirci da kansa, amma Allah bai yarda, baya so ya kafirci ɗin, amma nufinsa ne. Shari'a tana nuna cewa kai imani kuma nufinsa ne, in ka yi imani sai ce imanin ka zaɓa, ai maka sakamakon imani, in kai kafircin sai ce kafircin ka zaɓa, ai maka sakamakon kafirci, amma komai daga wurin Allah yake, komi daga Allah yake, ba abin da yake faruwa sai a cikin ikon Allah da iradarsa, amma kuma bai ce ai kafirci ba. Inna Allah la yuhibbul kafirin wa la yarda li ibadil kufr, bai yarda ai kafirci ba, amma ko komai cikin nufinsa ne. Shin naba'ul ladina kafaru min qablu, labarin mutane da suka kafirta kamun ku zo, labarin su bai zo muku ba ne? Qaumi Nuhin wa Adin wa Samud wallazina min ba'dihim, kafiran Annabi Nuhu da kafiran Annabi Hudu da kafiran Annabi Salihu da Annabi Ludu da kafiran Annabi Ibrahim, har zuwa kafiran Annabi Musa da ake kissanta mana kullum, har zuwa kafiran Annabi Isa, Yahudawa kenan, duk labarin su bai zo muku ba ne. Alam yatikum naba'ul ladina kafaru min qablu fazaqu wa bala amrihim, ba ku ji abin da ya faru gare su ba ne, sun ɗanɗani azabar abin da suka aikata, azabar al'amarinsu na kafirci, kowanne wa minhum man akhadathu sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man gharaqna. A cikin su akwai wanda aka yi musu azaba da dulmuyarwa cikin ruwa, kaman kafiran Annabi Nuhu da kafiran Annabi Musa cikin ruwa kenan. A cikin su akwai wanda aka yi musu azaba da iska, kaman kafiran Annabi Hudu. Akwai wanda aka yi musu azaba da tsawa, kaman kafiran Annabi Salihu. Akwai wanda aka yi musu azaban kis a ɗaga gari a kiwe cikin wuta, kamar mutanen Annabi Ludu kenan. To ko waɗanne an musu azaba, ai kun ji labari ya zo muku, musamman a cikin suratul Arafi, musamman a cikin suratul Shu'ara'i, musamman a cikin suratul Qamari, duk dai labarin su ya zo. Fa kafaru fa akhadhahumullah. Fa kafaru, kowanne in ka ji ya kafirta to zaka ji Allah ya kama shi yayi masa azaba. Fa kazzabuhu fa halaknahu, muka suka ƙaryata annabi muka halaka su. To kuma ku ji tsoron abin da ya samu waɗancan, kar abin da ya same su ya same ku. Walahum azabun alim, a duniya sun sha azaba mai raɗaɗi, azabar lahira ta fi azabar duniya tana jiran su.
ذلك بأنه كانت تاتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله. ذلك abin da yasa lamarin ya zama haka, aka yi musu wannan azaba. Zalika bi annahu, saboda lamarin, kanat tatihim rusuluhum bil bayyinati, manzannin su sukan zo musu ne da mu'jizozi bayyanannu, su yi musu wa'azi, su yi bayani, su tsoratar da su, su yi musu albishir. Fakabaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Sai suka kafircewa annabawan nasu, suka kauda kai, suka yi karɓan saƙon da annabawan suka zo musu daga Allah. Wastaghna Allah, sai Allah ya shikenan, inna Allah la ghaniyyun 'anil alamin. Ko ban halicci halitta ba komai, balle na halicci halitta ta kafirce ta ki bauta. Ibada ba ta yi wa Allah amfani, saƙo ko kafirci baya cutar da Allah, a iko ne kawai in mutum sa'idi ne ya karɓi abin da annaba suka zo da shi ya aikata ya samu rahamar duniya da lahira. Idan mutum shaƙi ne, Allah ya kiyaye, Ya ƙi abin da annaba suka zo da shi, ya saba ya sha azabar duniya, ya sha azabar lahira. Allah ya nuna cewa shi ya wadata ga barin halitta, kuma abun godewa ne sama da ƙasa. Kana jin farkon surar nan tana ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Saboda haka Allah ya wadata ga barin ibadan masu ibada.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Su kafiran Makka za'ama sun raya, wato za'amu da larabci wato sunan ƙarya ne, kamar dai mutum ka san sunansa amma sai ka ce masa baba, amma sunansa ka san sunansa baka faɗi sunan ba sai ka ce masa baba ko kuma kawu. To alkunya ce ta ƙarya, ita ce za'ama, rayawa, wai an ce, wai an ce. Za'aman lazina kabaru, kafirai wai sun ce Allah yi azo har abada in sun mutu ba tashi, ba za a tashe su ba, haka suka ce. A idza midna wa kunna turaban wa idza maninna law qusu, a idza midna wa kunna turaban wa idza maninna law qusuna khalqan jadida qul kunu hijaratan aw hadida. Sun ce a'a, bun mamaki maganar Muhammadu, yanzu in mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, sai a sake dawowa da mu sababbin mutane. Allah ce gaya musu ba ƙasa da ƙashi za su zama ba, su zama duwatsu ko baƙin ƙarfe ko ma abin da suke tunanin ba zai iya zama mutum ba su zama, su gani lokacin tashi in ban tashe su ba. Allah yi su suka ce har abada maganar tashin kiyama babu, in ji arnan Makka. Bale wa rabbi la tuqasunna. A qul bale ya Rasulullah, kace lalle ne, lalle ne Allah zai tashe ku wallahi. Zaman lazina kafaru Allah yuqasu qul bale wa rabbi la tuqasunna. Kai rantsuwa, kai musu rantsuwa kace wa rabbi la tuqasunna, wallahi na rantse da Allah za a tashe ku. Summa la tunabba'unna bima amiltum, kuma in an tashe ku ba sake ku za a yi ba, sai a gaya muku laifinku, sannan a sa ku a wuta, a kawo ku bakin wuta a nuna muku, a ce muku kuna ce annabi mai sihiri ne, Qur'aninsa sihiri ne, a nuna musu wuta a ce asirun haza, wannan wutan ma sihiri ne, ita ma rufa ido aka yi muku. Amantum la tubsirun islauha, shiga kawai, ku shiga kawai, ku kuna a cikin ta, Allah ya kiyaye. To sai wallahi da tuqa sunna summa tunabba'unna bima amiltum, abaku labarin mugun aikin da kuka aikata kuma a sa ku a wuta. Wa zalika ala Allah yasirun, ta da matacce a mai da shi mutum, a saka masa da abin da ya aikata, in mai kyau ne ya shiga aljanna, in mai muni ne ya shiga wuta, Allah ya kiyaye. Wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah, ba wahala. Kowane abu ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, da halittan mutane ko halittan halitta, da mutuwan mutane ko mutuwan halitta, da tada mutane ko tada halitta, kamar abu ɗaya ne kun kalma ɗaya kawai, ita kalmar ma saboda mu ne aka ce kalma ɗin, amma wajen Allah kamu a ce kun ɗin ma yayi abubuwa miliyoyin dubbai. Allah yasiru, abu ne mai sauƙi a wurin Allah.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. فآمنوا بالله, تو سيكو إيماني دا الله ورسوله دا منزنزا, والنور الذي أنزلنا دا ونن القرآن hasken nan da muka saukar da shi. Wallahu Allah kabirun masani ne bima ta'amaluna abin da kuke aikatawa. Ubangiji ya kira kansa annuru, inda yake ce Allahu nuru samawati wal ardi. Ubangiji ya kira annabi annuru, Inda yake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kaseer qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ubangiji ya kira musulunci annuru, saboda haka ne shi Allahu annuru ne, Alqur'ani annuru ne, Annabi Muhammad da ya zo da shi annuru ne, shi musuluncin da aka saukar annuru ne. Saboda haka ba a jam'insa a Qur'ani, hasken guda ɗaya ne, na Allah ne duka wannan hasken. Allah shi ne annuru, Qur'ani sifarsa ce, manzon Allah sifa ne ko suna ne, musulunci sifa ne tunda yake maganan Allah ne. To duk annurun guda ɗaya ne, shi za an ce zulumatu a kawo jam'i, amma annuru sai a faɗi ɗaya saboda guda ɗaya ne, duk dai hasken Allah ɗin ne. Wan nurin da zi anzalna, an taɓa yin mamaki daji Yankari, aka tara malaman Najeriya kan warware wasu mushkiloli na Najeriya na addini. To sai aka taru malamai, sai wanda daga ciki yana maganganu sai ya ce duk mutumin da ya ce Annabi Muhammadu haske ne daga Allah ya zama kafiri, ya zama mishan. Shi Annabi Muhammadu ɗan adam ne, Adamu kuma da taɓo da ruwa aka yi shi. Saboda haka duk wanda ya ce Annabi Muhammadu haske ne daga Allah to ya zama kafiri, don ya ce ya yi itikadi irin nimishan kenan. Annabi Muhammadu mutum ne ɗan adam, ɗan adam kuwa Adamu da ruwa da taɓo aka yi. Sai ga ta malam. Ai ba malamai ne suka faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Allah ne ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi yafu an kaseer qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Bismillah.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Akan maganan annuru wanda aka faɗa, akwai abin da ya kamata a bari har yanzu a bari ba. Ko yau ɗin nan a cikin wani rediyo na ji an sa wani mai zagi mai kafurta ‘yan Tijjaniya a kan laskam ina kafurtawa. Maimakon rediyon ya zama rediyon haɗa kan jama'a sai ya zama rediyon raba kan jama'a. Akan laskam ya ce duk wanda ya karanta jauhara kafiri ne ko ya tuba a kashe shi. Ya yi ta faɗin mayagun maganganu irin waɗannan. Kuma yana da hanzarinsa amma ya ƙi karɓar hanzari ne, bai sani ba ne. Idan mutum bai sani ba Allah ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Abinda baka sani ba ka tambayi masana in baka sani ba. To shi bai sani ba, bai tambaya ba ko bai yarda ba. Wato dama irin wannan iskali a cikin addini Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili. Wanda suke zuciyarsu karkatacciya ne ga barin gaskiya sai su riga kamo wurin rikici, su rikitar da mutane, su kamo wurin su rikitar da mutane. Ya zo tafsiri cikin suratul nisa'i kamar misalin ra'ina irin wannan, sai ya ce to masu laskam abin da yasa suka zama kafirai kenan. To laskam, akwai laskam arifu tabdilin na saqim na rashin lafiya, akwai laskam na istiqama na mustaqimai, kowanne askam ne in an cire ta na wancan. Saboda haka sai a yi a tambayi su waɗannan masu yi ɗin, askam na saƙimu suke nufi ko askam na mustaqimu suke nufi, su ne kayansu ne su za a tambaya. Yanzu misali In na ce Jaddul Hasani wal Husaini, wa nake nufi? Annabi ko? Ku kiyaye da kyau, Jaddul Hasani wal Husaini wa nake nufi? To, in nace jaddu rabbina fa? Ko babu haka Qur'ani? In nace jaddu rabbina fa? Sai ka fassara da wancan? Shi ma sai ka ce jaddu rabbina kamar jaddul Husaini? To kuma kowanne ne za a goge a bar wani? To hifzu ma huwa to ai Aliyu sunan Allah ne. Sai aka tambaye ni ma in gaya maka nufi na inna mal a'malu binniyati, wallahi wani babban sahabin annabi ne, dan uwansa surkinsa shi ne wato kura, kuma annabi bai canja sunansa ba. Annabi bai canja sunan Aliyu ya ce sunan Allah ne bai, saboda haka nasa Aliyu. To irin waɗannan suna da yawa. Na sha faɗin irin waɗannan rikici ko da a cikin lugan Hausa. Yanzu nan ma in nace a sayo itace a kawo, me na nake nufi? A kawo inda nake ko a je kawo a saya? A'a, sai an tambaye dai. A sayo itace a kawo. Shi na nufi a sayo ko Kakuri ko Barna a kawo nan ko a'a sayo na kawo nake so, a sayo itace a kawo. Ai sai an tambaye ni inda an yi adalci. To yanzu in babu mutum sunansa Alhaji Uba, akwai da dama a ce masa ka zo da Hausa ko ba a faɗa? Don ce Alhaji Uba ka zo, Alhaji Uba ka zo. A wani ya ce ai zagi ne, wanda ya faɗa, wanda ya ce Alhaji Uba ka zo shi ne ya zagi ko wanda ya ce zagi ne ya zagi? Wanda ya ce zagi ne shi ne ya zagi. Amma mai kira ga Alhaji Uba ka zo ya ce, Alhaji Uba ka zo. Ba hajiya uwa? Akwai damu, hajiya uwa ki zo, hajiya uwa ki zo. Wanda wannan kira yayi, wanda ya ce zagi ne, ai shi yayi zagi. To, akwai karatu warka Umar rakin ko ba warka u? To malamin sai ya ji yaron yana bata warka u, dole ana ta sau 10. Sai yaron ya ce warka u, warka u, warka u, warka u, warka u. Aka ce malam yaron yana zagin ka. Zagi ne ko karatu ne? Wanda yake zagi ne ba shi ya zagin ba? To ai da laskam zagi ne kamar yadda ajama wanda ba san larabci ba suke rayawa, ai da tuni a Allah ya haraka mu. Ba wani daga cikin mu wanda zai aifi ɗa ya zama mahaddaci. Kuma alhamdulillah Shehu Ibrahim ya bar su ya bar ‘ya'ya fiye da 40 mahaddata, shine shugaban masu karanta laskan bayan Shehu Tijjani. Kuma a almajiransa ko ni da nake magana na alhamdulillah ina da ‘ya'ya fiye da 47 mahaddata Qur'ani a yanzu nan. Da laskan zagin annabi ne Allah ba zai bar mu ba. To ya tambaya mana in bai sani ba, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Lasqam mustaqim ne aka yi masa alif tafdilin, ba saqim ba ne. To saqimai ne suke fassara da asqam na saqim, mustaqimai su fassara da mustaqim. Yanzu Allah mutumin da aka haife shi a Kano ko a Zaria ko a Gwandu ko a manya-manyan garurukan musuluncin nan, in aka ce masa duk ɗan Tijjaniya kafiri ne zai yarda? Wato gare su duk kafirai ne kenan, don manyan malaman Kano da na Zaria. Domin wannan hukunci an bayan ya kawo littafi ya rabar cewa ‘yan Tijjaniya kafirai ne, kar a biyu sallah kar a ciyan kansu. Daga baya sai ya kawo, ya komo ya rubutu da hannunsa ya ce hiya akfaru min ukhtiha, kadiriya kafircinta ya fi na Tijjaniya. Aka tambaye shi gata malam, ya za mu yi mutumin da musulmi ne ka ce mana ‘yan Tijjaniya kafirai ne, kar mu ciyan kansu kar mu yi sallah, haka masu kadiriya. To musulmin da baya kadiriya baya Tijjaniya baya izala, shi kan ma bi sallah mu ciyan kansa ko ya ce baya kadiriya ba Tijjaniya ba izala, arnin banza, ba gara kafiri da shi ba. To wannan magana ai an manta da ita tuni, tuni an manta da ba wani sarki a Najeriya wanda yake kullewa a zuciyarsa dan dariƙa kafiri ne, wani kullewa a zuciyarsa dan dariƙa kafiri ne, babu shi. Ba wani basarake ko wani babban mutum a Najeriya wanda yake kulle a zuciyarsa dan dariƙa kafiri, babu shi. Sai masu neman cin abinci da wannan abin. Wa Allah a janye irin waɗannan tsofin maganganu mu ci gaba da haɗa kai. Bismillah. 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 Kace la ilaha illallah. La An la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Alhamdulillah, ka ce ka zama musulmi. Abin da ka faɗa, ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka, Allah shi kaɗai ne, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi mai kowa. Ka yarda shine Ubangijinmu, kuma ka yarda shine aiko annabi Muhammadu da wannan addini na Islam. Ko ka ce ka yarda annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ne yayi wani iri ikonsa da ya saba yi, yayi annabi Adam ba uwa ba uba, yayi Hawwa ba uwa, yayi annabi Isa ko yana da uwa ba shi da uba, mu ko yayi mu da uwa da uba, wannan ikon Allah ne. Ka yarda? Alhamdulillah. Shi kenan ka zama musulmi. Abin da yake kanka, sallah biyar kullum, kuma za ka yi wanka yanzu. Wannan wanka da za ka yi, in ka kwanta da matarka sai ka sake irin wannan wanka. Kuma akwai zakka in Allah ya baka dukiya. Wannan azumi kuma da muke yanzu, sai ka kame bakinka, in dare yayi sai kai niyyan za mu karasa wannan azumi da kai. Allah baka dama ka je hajji, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Mun ne maka murna. Mene sunanka na da? Sunanka koma ne? Koma ne? Emmanuel. To wani suna kake so yanzu? Isa alaihi salam. Sunanka Mala Isa. Mun yi sanan. Alhamdulillah. Ya koya masa yadda za a yi. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Akwai rana tana zuwa, ranar da za a bayyana kafirin, a bayyana masa makomarsa, a bayyana muminin, a bayyana masa makomarsa. Wace rana ce? Yau mai ma'aukum liyawmil jam'i, ranar da Allah zai tara ku dukkan ku halitta gabaki ɗaya dukkan mu. Ranar taro kenan, babban taro, liyawmil jam'i, zalika yawmut talabuni. Wannan rana ce ta cizon yatsa, kowa zai ga a ainihin muminai sun sai da rayukansu da dukiyarsu duk wa Allah. Inna Allah hashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kafirai ko ulaika yashtaru dalalata bil huda wal azab bil maghfira. Su ko kafirai sun sayar da shiriya, sun sayi bata, sun sayar da lahira, sun sayi duniya. To kuma kowa sai ya je lahira yake karɓan kuɗi. Mu mun je lahira, su sun je lahira. Sai abun ya zama rikici. Hadani khasmani istazabu fi rabbi fallazina kafaru qutila lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim, har zuwa ƙarshe. Sai a biya su muminai, sai a nuna musu da ba don imanin da kuka yi ba kun ga da wannan wuta gidanku kenan, amma yanzu kun yi imani aljanna za a kai ku. Kafurai kuma sai a nuna musu su leƙa aljanna ce ku da kun yi imani, yanzu da ba ku yi imani ba za ku koma wuta. To sai mumini ya gaji gidan da kafiri zai zauna, kafiri ya gaji gidan da mumini zai zauna a cikin wuta. Rannan ne wato tanabul ɗin kenan, kowa ya ci da yatsa da na sani da na sani ya same su, wato kamunga in ji Hausawa. Zalika yawmut taghabun. Wa man yu'min billahi, kai wannan umurni da aka ce wa aminu billahi wa rasuli, duk wanda ya karɓi wannan umurni yayi imani da Allah wa yamal salihan, ya aikata aiki mai kyau, ka sai ati za mu gafarta masa laifin da shi jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljannatai wanda ƙoramai guda huɗu suke gudana a ƙarƙashin ta. Ka kuma za su dawoma cikin wannan aljanna. Wannan fawzul azim, babban rabo. To nan mumine sun samu babban rabo, suna gode wa Allah, suna ce kai da mun sai da mun yi aiki fiye da wannan, da mun sai da mun aiki fiye da wannan. Shi ko kafiri yana cizon ya da na sai da na zo musulmi, da na sai da na rubbama ya waddu da kauru lokan musulmi.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. Amma waɗanda suka yi kafirci suka ƙaryata ayoyin Allah, wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka yi kafirci suka ƙaryata ayoyin Allah, su kam ulaika ashabun nar khalidina fiha wa bi'sal masir. Su kan ba aljanna za a kai su ba, sun zama ma'abuta shiga wuta, kuma in sun shiga ba fitowa har abada ne. Wa bisal masiru, makoma ta yi muni in aka ce makomar mutum wuta ne, Allah ya kiyaye. Jama'a, mu fa ake wa wa'azi, mu da muke da rai, wanda suka mutu sun riga sun tadda abin da suka aikata. Mu ake wa wa'azi masu rai, kowannen mu ya bi gaskiya ya nisanci ƙarya. Kuma in za ka ji magana, kowace magana, shin ƙasan nan babu asibitoci ne da likitoci ƙwararru? Don me ake zuwa ƙasar waje in masu gata sun samu rashin lafiya a kai su Jidda, a kai su Ingila, a kai su Jamus? Ba wai ana neman wurin da ya fi ƙorewa ba, da wurin da yake kayan aiki? To kai in za ka karɓi addinin ka zai karɓa wajen jahili wanda bai san ko lugar larabci ba, bai bambanta tsakanin ashaye ashu da ashe ishu ba, bai bambance fili mazi da fi'ili amari wa huɗu ila tsayi min alqawli wa huɗu ila sirati, duk bai bambance wannan ba, bai bambance khawdu da haudu ba. Sai ka karɓi addinin ka wajen jahili wanda yake bai san addini. Akwai jahilin malamai, malamin jahilai. To ya kamata in za ka karɓi addinin ka karɓa wajen malami a wajen malamai, ba malami wajen jahilai ba. Malamin da malamai duk suka tafi kace jahili ne, amma jahilai suka tafi malami ne. To kana da hankali, wanne ne zaka ji nasa? Amma tsakanin bakin larabci ba, yaushe zai ji larabci ya san abin da yake faɗa, kuma kai ka bi shi ka ce shi ne malaminka. Ya kamata jama'a mu gaskiya, mu koma ga gaskiya. Ɗariƙun nan wallahi tun zamanin sai na Ali aka so yin ɗariƙa. Wai yana cewa lokacin da aka yi risala ba ɗariƙu ko ɗaya a duniya, saboda bai san tarihi ba. Bai san tarihi, bai san su Junaidu sun yi ba, bai san to saboda haka don Allah don Annabi mu yi gaskiya. In addinin ka je gaba ka tambayi wani, ka je gaba ka tambayi wani, duk duniya ta taru akan ƙarya, ba za ta taru akan ƙarya ba. Ummati la tajtami ala dalalati, annabi ya ce al'ummarsa ba ta taruwa akan bata. Ɗariƙu ko sun gama duk duniyar musulmi tun asubahin musulunci har yanzu nan. Duk wanda ya ce ɗariƙu kafirci ne to shi kaɗai ya faɗa saboda bai sani ba ko ya ƙi tambaya. Ma asa kharijina fiya wa bisal masir.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Ma asaba min musibatin illa bi iznillah, wa yu'min billahi yahdi qalba, wallahu bi kulli shay'in alim. Ma asaba min musibatin, duk musibar da ta faru, kowace musiba ta faru, da izinin Allah take faruwa, ko ƙarama ce ko babba ce kaman kafirci, to kowace musiba daga Allah take zuwa, ba wanda yake yin wani abu sai Allah shi kadai, illa bi iznillah. Wa yu'min billah, duk wanda yake kyakkyawan imani da Allah, ya hadi qalbahu, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Zuciya in ta shiryu, to jiki zai shiryu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. Akwai tsoka a jikin ɗan adam, in ta yi kyau dukkan ɗan adam ɗin nan ya yi kyau, in ta yi muni dukkan ɗan adam ɗin ya yi muni. Saboda haka duk wanda yake kyakkyawan imani da Allah, to Allah zai shiryar da shi, ya gaya masa gaskiya a cikin zuciyarsa, ya gaya masa ƙarya a cikin zuciyarsa, ko da malamai su faɗa ba. Man amila bima alima awrasahu Allahu ilma ma lam ya'lam.
Duk wanda ya aiki da abin da ya karanta ya sani, to Allah zai ganar da shi ilmi wanda ba mutane suka koya masa ba, abin da bai sani ba. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wallahu shi Allah bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai da komai ne.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa adi'u Allah wa adi'u Rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Ina kiranku na ce aminu billahi wa rasuli wan nuri allazi anzalna, zan nanata adi'u Allah, ku bi Allah duk abin da yake ku yi, duk abin da yake ku bari ku bari. Wa adi'ur rasul, sannan kuma ku bi manzon Allah duk abin da yake ku yi ku yi, duk abin da yake ku bari ku bari. Nan dukkan fi'ilolin an kawo su. Duk abin da annabi ba da umarni Allah ne ya ba da shi, domin shi kadai ne Allah ce je ka ka faɗa, duk abin da ka faɗa na yadda ni na faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi. Duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Duk abin da yake faɗa wahayi ne daga Allah, baya faɗin magana da ba wahayin Allah ba. Shi kaɗai ne Allah ce masa je ka ka ba da umarni a yi, ka ba da umarni a bari, ni na faɗa. Kuma atikum rasulu fa khuzuhu kuma ne ku an fantahu. Duk abin da annabi ya ce ku yi ku yi, duk abin da ya ce ku bari ku bari. To wannan shine musulunci, duk abin da annabi ya ce a yi a yi, duk abin da ya ce a bari a bari. Amma cikin musulunci babu wani hukunci cewa annabi bai yi ba. Annabi bai yi ba, annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Annabi ya hana shi ne hujja. Annabi ya hana shi ne hujja. Amma annabi bai yi ba, ga muna hawan mota, muna hawan jirgin sama, muna da fanka ɗakin mu, muna da air condition, muna da rediyo, muna da talabijin, muna da telefon, duk annabi bai yi ba. Annabi bai yi ba, wannan hujjan jahili ne ko hujjan mai neman faɗa? Annabi bai yi ba, annabi bai yi ba hujja ba ne, annabi ya hana shine hujja. Fa in wa adi'u Allah wa adi'u Rasul, ku bi Allah ku bi manzon Allah. In tawallaitu, in kun ki karɓan magana Allah ko magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan shi ya gama nasa. Fa inna ma ala rasulil balagul mubin, dama iyakansa ya isar da aika, yayi bayani, ya isar da aika, yayi bayani, duk duniya ta shaida annabi ya isar da aikan Allah, kamar yadda ya daga hannu a Arfa ranar Juma'a da la'asar yana ce Allahumma hal ballagtu, in ce ko Allah na riga na isar da aikanka, to jama'a kun shaida na isar da aikan Allah. To dukkan mun shaida annabi ya isar da aikan Allah sallallahu alaihi wasallam.
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To abin da yake sa mutane yawanci su yi saƙo ko su yi fasikanci ko su yi zalunci ko su yi kafirci, saboda tsoron mutane yawanci abin yake faruwa. Idan ka musulunta mutanenka za su ƙi ka, Allah ce ka dogara da Allah kar ka dogara da su. Idan ka ƙi maganan azzalumai da za ka yi musu aikin zalunci za su ƙi ka, Allah ce ka dogara da Allah kar ka dogara da su. Ko menene dai Allah shi kaɗai ne mai iko, Allah shi kaɗai ne mai bayarwa, Allah shi kaɗai ne mai hanawa. Saboda haka don wani mutum kada ka yadda ka saba wa Allah. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah shi Allah la ilaha illa huwa, ba wani abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi shi kadai. Al mu'minuna mu'minai falyatawakkal, lallai ne su dogara ala Allah akan Allah, kar su dogara da komai sai Allah.
يا أيها الذين آمنوا إن ودكم وأولادكم عدوا لكم الله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu wa in tafu wa tasfahu inna Allah ne akan mutanen Makka masu hijira. Akwai wanda za su yi hijira matansu da ‘ya'ya suka riƙe suka hana, wallahi ba za ka tafi ba, wallahi ba za ka tafi ba. Aka yi shekaru ba ta tafi hijiran ba. Allah ya ba da dama su musu wani abu. Sai Allah yake ba da haƙuri, Allah ghafurur rahim. Ku yafe, ku yafe musu, ku yafe. Amma ayar amma ce, sai na amanu la tulhikum amwalukum Wala auladukum an zikrillah wa yaf'al zalika ulaika humul khasirun. Duk abin da ya shafi addinin Allah, zikirin Allah, kaura zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda dukiya ko mata ko ƴaƴa su raba ka da zikirin Allah. To anan Allah ke ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. A cikin matanku da ƴaƴanku akan samu waɗansu maƙiyanku ne. Da yawa mutum yake tare da matarsa tana ƙinsa, maƙiyarsa ce ba ta son sa da alheri. Da yawa mutum in bai sa ba yakan samu ɗansa maƙiyinsa, har ma abu ya so garin in na sake ganin ka a gidana zan harbe ka. To duk wannan yana faruwa, amma min aka ce ba ta inna azwajakum wa auladakum, inna min azwajikum wa auladikum. A cikin matanku da ƴaƴanku akan samu wani lokaci waɗansu maƙiyanku ne. Fazaruhum, ku ji tsoron kaidin su, kar su hana muku bautan Allah, kar su hana muku zikirin Allah. Wa in ta'abu, amma inda za ku yafe, wa tasfu, ku kauda kai, wa tadbiru, ku gafarta musu, fa inna Allah, kusan Allah, ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai tausayi ne. Annabi ya hana musu kar su yi wa matan da ƴaƴan komi, su ba su, su ma za su zama sahabbai masu ilimi din.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Amma wajen zamowar su fitina kam babu min. Innama amwalukum, iyaka dukiyoyinku, wa auladukum, innama amwalukum wa auladukum fitna, fitina ce. Wallahu Allah indahu ajrun azim. Akwai lada babba a wurin Allah. Kada ku yarda mata da ‘ya'ya su raba ku da wannan babban lada. Mata da ‘ya'ya fitina ne wannan kam akan kowanne. Wata rana manzo Allah yana huɗu ba, sai ga jikokinsa suna za su zo wajensa, suna tafiya suna faɗuwa, suna tafiya suna faɗuwa. Sai ya sauka daga huɗu ya ɗauko su ya ja su ce Allah ya faɗi gaskiya, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Sallallahu alaihi wasallam. Hassan da Hussein ƴaƴan manzon Allah ne, jikokinsa. Wallahu inda ajrun azim.
وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
واتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. فاتقوا الله, كجزورون الله ما استطعتم matukan ikonku. Fattaqullaha mastata'tum wa adi'u, ku yi biyayya wa Allah da annabi, wa anfiqu, ku ciyar, kar ku bi maganan Abdullahi ibn Ubay mai la tunfiqu ala man inda Rasulillah hatta yanfadu. Wa adi'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk mutumin da Allah ya raba shi da rowar zuciya wanda za ta hana ka ba da sadaka, ka ba da taimako, wanda Allah hana shi wannan rowa na zuciya, wannan ya samu babban rabo. Ina daga cikin ƴan aljanna tun da ake kadabla hal mu'minun har zuwa ulakum ruwarisuna. Fattakullah masalatum. Malamai a fassarar su suna bambanta wannan aya da ayan Ali Imrana. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waɗansu suka ce ai duk fassaran su ɗaya ne. Fattakullah masadatu, ku ji tsoron Allah matuƙan ikonku. To ai matuƙan ikonku aka ce, kowa da irin ikonsa a cikin tsoron Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Saboda haka abu yake hawa biyu a ganin waɗansu malamai. A ganin waɗansu malamai ko wannan aya ta ba da sauƙi gurgudun ikonka, wancan kuwa ce matuƙar ikonka, matuƙar jin tsoronsa, matuƙar jin tsoron Allah ne. Wa wasma'u wa adi'u an fi khairan li anfusikum wa yughsha nafsi wa lakum muflihun. In tuqridu
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
In tuqridu Allah qardan hasanan yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Na ce dama wa aqridu Allah qardan hasanan, Ku ba Allah rance rance mai kyau, in ya zo biya ya ninninka muku akan kowane guda ɗaya ba da 10 ko 700 ko fiye da haka. In tuqridullaha qardan hasanan, in kuka amsa wannan kira kuka ba Allah rance rance mai kyau ɗin nan, yudha'ifku lakum, zai ninninka muku sakamakonsa, wa yaghfir lakum, kuma zai muku gafara duk zunubanku. Wallahu, shi Allah, shakurun, mai godiya ne, halimun, mai haƙurin jinkirta uquba ne wa waɗanda suka same shi. Halimun rai.
Ta'aziyya sun samu ya yawa sai dai aka mana ta musu addu'a.
Allah saka musu da alheri wanda suka yi mana ta'aziyya, Allah saka musu, Allah ba su ladan ta'aziyya.
Sai kuma wata mace ya ce hajiya ya daga Imam Ma'azu suna son ta yi musu bambancin istibra'i da haila, suna son su gane menene bambanci.
Da istibra'i, wato istibra'i da haila, ai haila ce ake yi wa istibra'i. Da ta ce idda, istibra'i mace ce ta samu kwana da wani namiji a cikin kuskure ba mijinta ba, to sai ta istibra'i. Idda kuma an riga an san salatu ta kuru'in. To Allah ya mana gafara.
Sai tambaya ta uku da inda lokaci tana cewa ita ne ta kwanta da mijinta, kuma bayan a lokacin suke yi, bayan sun kwanta da mijinta, wace gari ta tashi da al'ada. To da al'adar ta ƙare sai ta yi niyyar wankan a al'ada kawai, ba sai na wankan janaba ba. Ya daɗe a biyu sai.
To ai niyyar ɗayan ta ishe ta. Liya wankan haila da wankan janaba wanka guda ɗaya ishe su. Ta kwanta da mijinta akwai janaba a kanta. Gari ya waye za ta yi wankan janaba sai ga haila, ba dama ko ta yi wanka ba wankan sarki ba ne. To ran da duk jini ya ɗauke sai ta yi wanka guda ɗaya da niyan haila ɗin da niyan janaban duka. Ko da ba ta yi niyan janaban ba, janaban yana ciki. Ba za a yi wankan hailan janaban ya zama daban ba.
Alhaji Sani Zangon Daura ya aiko mana da kuɗin taki guda 30, a kamfa guda 30.
Allah ya saka masa da alheri yadda ya saba yi mana, Allah ya saka masa, Allah ya rufa masa asiri.
Amin.
Allah ya saka masa da alheri yadda ya saba kowace shekara. Allah ya kiyaye mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna kiran jama'an musulmi dan Allah dan Annabi a kwantar da hankali, ba mu yadda a yi zanga-zanga ba kan komi daga nan har zuwa zaɓe. A yi zanga-zanga a Najeriya ta wajen musulmi har a yi zaɓe lafiya. Muna kira banda zanga-zanga, banda ta da hankali, ko da wasu sun tsokane ku, to kar ku yi komai, suna neman su taimaki waɗansu ne masu neman ƙasa ta rikice don a samu wata biyan buƙata. Ina kira kar a yadda a yi wata zanga-zanga daga nan har zuwa zaɓe. Allah sa a yi zaɓen lafiya, mu zaɓi waɗanda muke so, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ji kan, Allah kiyaye mana addinin mu da mu da Allah kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu. Allah kiyaye mana ƙasar mu Najeriya mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah biya bukatu mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun su. Allah kiyaye su abin da suke tsoro, Allah kiyaye wanda muke tsoro, Allah ba su abin da suke nema, Allah kiyaye wanda muke, Allah ba mu abin da muke nema. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.